Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Yau zan nuna muku wani abu mai muhimmanci a cikin WhatsApp. To amma kafin na nuna muku wannan abun, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Kasuwar YouTube kamar yadda kuke gani. Wannan tasha ce da take koyar da mutane matsaloli da suka danganci YouTube da kuma hanyoyi da za su samu subscribers da duk wani abu da ya danganci copyright akan YouTube da za a hana ka yi monetizing din channel ɗinka, ko kuma duk wani abu da zai kai ka ga yi monetizing din channel ɗinka. Wannan Kasuwar YouTube, wannan tasha idan ka je, tana daga cikin tashar da take koyar da irin wayannan matsalolin da kuma hanyoyin gyarawa. Dan na san mutane da dama suna da sha'awar fara yin YouTube, za su iya shiga wannan tasha ta Kasuwar YouTube su je su yi masa subscribe, sannan kuma su danna masa ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma wani abu da baku sani ba, Kasuwar YouTube ranar Asabar ko Lahadi zai fara wani aji wanda zai koyar da mutane abubuwa da suka danganci wannan Kasuwar YouTube din. Zan samu ku link din wannan tashar tasa a description, sannan kuma zan samu ku link din group ɗinsa da zai koyar da wannan abun ga duk mutumin da yake da sha'awa zai iya zuwa ya je ya shiga, ya je ya biya kuɗi ya koyar da shi wa'annan abubuwan. Da duk dai wata matsala da ta danganci YouTube, za ka iya shiga wannan Kasuwar YouTube ka je ka yi, ka gaya masa, ya baka number wayarsa, sai ka gaya masa matsalolinka, kuma insha Allah zai gyara. Mu je dan nuna muku wannan abu mai muhimmanci.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na ce zan nuna muku wani abu mai muhimmanci a cikin WhatsApp. So wani lokacin zaka ga mutane suna ta kiranka, suna ta damunka da kira, a kira ka, a kira ka, wannan ya kira ka, wannan ya ce maka kaza. To akwai abin da zaka yi kawai ka dinga danna wa mutane kan cewa kana zuwa, direct zaka tura musu, ba sai ka je kana ta rubuta wa kowa ba. Kawai zaka danna sai ka tura wa mutum kana zuwa, za ka gani direct. A shine abin da ake cewa quick reply. Mutane da dama ba su san da shi ba ma a cikin WhatsApp. Yaya ake yin quick reply ɗin yanzu? Misali kun ga nan gurin gashi wannan, misali a ce ina chatting da shi, ya kira ni, ya kira ni, da ya kira ni sai ya zama na kan cewa ban masa reply ba. To ina so zan tura masa sako kawai ina zuwa, ba sai na zo ina ta rubutawa haka ina zuwa ina waye ba, kuma na bi ɗaya bayan ɗaya ina tura wa mutane. Akwai yanda zan iya yi kawai zan dinga tura wa kowa da kowa, duk wanda ya kira zan ce masa ina zuwa. Ya za a yi wannan abu? Sai ka zo nan gurin haka sai ka danna a nan, ga guri da aka rubuta quick reply, sai ka danna a nan gurin. To amma me kun ga wannan ai na Turawa ne, Turanci ne a gurin, amma kai kuma watakila da Hausawa kake magana, ko kuma mutanen da kake mu'amala da su duk Hausawa ne. Misali sai kake so ka tura wa mutum ina zuwa, da kanka za ka ƙirƙiri ina zuwa zan kira ka, kawai sai ka zo nan gurin haka in ka danna a nan, kana danna a nan ga guri nan da aka rubuta plus, sai ka zo nan gurin sai ka ce misali shortcut, sai ka rubuta shortcut. Misali za ka iya rubuta sunanka ko wani abu dai. Misali bari in sa Mahadi, ko kuma bari in sa busy. Kun ga busy? To a nan gurin sai ka zo ka rubuta abun da kake so ka rubuta, sai ka ce dan Allah, misali za ka rubuta magana dai da za ka rubuta ka tura wa mutum dai wadda za ta nuna masa kan cewa kana busy din ko kuma wani uzurin kake. Sai ka ce misali dan Allah ina zuwa, ina zuwa zan kira ka, ina misali ina wani abu ne. Kaga haka kana rubuta sai ka zo nan gurin sai ka danna save. Kun gani me ya zama gashi nan a nan gurin ya yi saving quick reply din. Kawai me kun gani me aka ce to use type slash in nan with your keyboard or select quick replies from your attachment tree. Abinda za ka yi, kun ga na sa busy, yanzu sai ya kasance wannan yana mun magana, wannan yana ta mun magana, yana ta mun magana. Kawai a maimakon na yi wannan sai na zo kawai sai in danna a nan gurin, kawai sai in zo, sorry, sai in danna a nan gurin. Kun ga sai in zo sai in danna akan quick wannan ɗin nan. Kun san na riga na haɗa busy, kawai ina yin haka kawai zai je masa. Kun ga ba sai na rubuta ba, kawai ya je. Kun gani? Dan Allah ina zuwa zan kira ka, ba sai ka je ka rubuta ba. Idan wani ne shi ma haka yana damun ka. Yanzu misali kamar a ce ga wani yanzu yana ta mun magana, misali wannan ya mun magana yanzu, kawai sai in danna akai. Ina danna akai kawai sai in zo in danna akan quick reply ɗin. Kun gani? Haka kawai shi ma sai in zo in danna a busy. Kun ga haka? Kawai sai ka tura, ba sai ka je kana ta rubuta ɗaya bayan ɗaya ba. To amma me sai suka ce wani abu, kun gani rubutun da wannan da wannan duk iri ɗaya ne. Za ka iya rubuta duk yanda kake so, ba sai ka je kana ta yi wa mutane rubutu ba kawai. To za ka iya danna yanzu misali haka. Kun ga haka abin da suka ce za ka iya amfani da slash. Menene slash? Sai ka yi haka kawai. In ka danna akan keyboard ɗinka da ka zo ka danna wannan, Kun gani, kawai zai nuna maka. Kun gani, kawai ka danna busy kana zuwa. Haka ma idan kana so ka ƙara wani rubutun bayan wannan, zaka iya zuwa ka danna akan nan gurin haka, sai ka danna mai quick reply, sai ka zo sai ka danna a nan gurin, sai ka danna a nan. Kana danna sai ka zo kan plus ɗin nan, sai ka rubuta misali ka ce meeting kake yi. Kun ga meeting misali. Kun ga haka, sai yanzu sai in rubuta misali ina wani uzuri ne. Kawai ka rubuta haka. Kana yin haka, kun ga shi ma ya fito. To kawai da zaka tura mutum, kawai da ka zo ka danna akan nan gurin quick reply, ba sai ka je kana taiwa kowa rubutu ba. Kun gani, bari ku gani. Kun gani, ina zuwa ina wani uzuri ne. Kun ga ya je masa haka. Shi ma wancan, shi ma misali idan zan tura mai, kun ga haka, shi ma haka, sai in danna akan nan misali. Kun gani, meeting, ina zuwa ina wani uzuri ne. Kun ga haka, gashi na tura masa, gashi nan na tura. To wannan turawar da na yi a haka shine abin da ake cewa quick reply. Wannan abin yana da sauƙi, zai taimaka maka wajen sauwaƙe wajen rubutu. Kawai da ka zo ka samu mutum ma, idan kana yin wani chatting ɗin, ko kuma za ka iya ƙaƙƙara wasu chatting ɗin da za ka iya yi ma a koda yaushe idan ka ci gaba da yi wa mutane. Misali abin da ya danganci thanks, misali na gode ko wani abu, kawai za ka zo ka yi haka, ka danna haka, kawai za ka ga na gode. Misali yanzu haka, sai yanzu in danna, bayan na danna a nan gurin, sai yanzu rubuta misali godiya, sai in ce mai na gode, misali Allah ya saka da alheri. Kun ga sunan abin godiya. Kawai da ka yi saving ɗinsa haka, me sai ka zo baya, kawai da ka zo, kun gani, da ka zo kawai da ka danna akan quick reply, kuna chatting da shi, sai ka yi haka kawai. Kun gani, bari ina godiya, ga ta nan. Kun gani, godiya, na gode, Allah ya saka da alheri. Kun ga ya je masa. Idan kuma ina so ne sauƙi, kawai da na danna keyboard ɗina haka, sai in danna wannan slash ɗin haka. Kana danna ka rubuta wannan slash ɗin, gashi nan, godiya, na gode, Allah ya saka da alheri. Kun gani, shikenan. Wannan abin yana da sauƙi, zai taimaka maka wajen rage danne-danne a wayarka, sannan kuma zaka ji sauƙin mu'amala da chatting ɗinka na WhatsApp.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan tasha ta, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka rinka samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.